Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Abba Aminu, wanda aka fi sani da inkiya Alhaji Abba Gwaska Ikon Allah, maji daɗin sarkin maƙerar Gasa Kaduna, kuma shugaba na kasuwar Sabuwar Fanteka, jihar Kaduna. Eh, alhamdulillah, tsakani da Allah labaran ya riga ya fito mana kuma mun ji. Kuma tunda muka ji dokar ta fito, mun yi ƙoƙari mun yi bincike menene dalilai na kafa wannan dokan. Saboda ita wannan sana'a gwangwan sana'a ce wadda talakawa suke amfanuwa da ita, kuma majority za a ga masu ƙananan ƙarfi suke yin sana'a. Da muka ji muka yi bincike menene dalilin da aka ce an tabbatar da wannan dokan har kuma an zartar da ita, har su wa'innan shugabannin namu na Kaduna ta Kudu suka yanke wannan hukuncin. Kuma muka tabbatar da ƙorafe-ƙorafe ne na mutane wanda suna aje kayayyakinsu, halau mai kyau, halau mara kyau, a ɗauki kayan a ce an sace. Kuma duk wanda aka ce an ɗauke mai kaya yana ikirari akan 'yan gwangwan ne suka sace kayan. To duba da wannan abin, suka tabbatar da gwangwan ɗin nan sana'a ce wadda talakawa suke cin abinci da a kanta, kuma gajiyayyu ne marasa ƙarfi suke cikin sana'ar. Suka zauna a council meeting, suka sa magana a majalisar jihar Kaduna, aka ba su wannan shawaran, aka samu matsaya akan azartar da wannan dokar. Duk wanda yake buƙatar yayi sana'ar gwangwan to ya zo kasuwannin nan na Kaduna ta Kudu, kamar tsohuwar Fanteka da sabuwar Fanteka tana ƙarƙashin Kaduna ta Kudu ne. Aka tabbatar a cikin wannan kasuwannin suka amince a yi sana'ar nan ta gwangwan. Kuma alhamdulillah, a nazarin da muka yi, yin hakan muna goyon bayan shi 100%, kuma sun yi zurfin tunani su shugabannin namu, saboda wannan shine hanyar koken da mutane suke yi za a dakatar musu da shi, kuma mutane za su samu natsuwa da zaman lafiya. Ya zamanta duk abin da ka aje a cikin jihar Kaduna ba za a zo a ce an ɗauke shi ya sulwanta ba, ko ya shiga wani mugun hannu, ko gurɓatattun da suke buƙatar suke bibiyar sana'ar. An samu ta hanyar da za mu yi yaƙi da su, da kuma za mu dakatar da wa'innan baragurbin da suke cikin wannan sana'a.
A ɓangare guda,
Tsakani da Allah, kasuwar Sabuwar Fanteka koyaushe ƙofa ta a buɗe take ta karɓi duk wani baƙo da zai shigo cikin kasuwa, amma sharaɗi ne da su sun san ni daidai bakin gwargwado ina saka ido akan su wane ne suke mu'amala a cikin kasuwa. In ka biyo kasuwar ta hanyar da ya kamata, ba wani matsala, za mu karɓe ka hankali kwance. In kuma ka biyo ta tabbara gurbin hanya, to tsakani da Allah a shirye muke da mu tabbatar da wannan dokar mun ba ta gudunmawa 100% saboda cire gurɓatattun da suke cikin sana'a. Saboda shi gurɓataccen mutum zai iya amfani da an ce yanzu Sabuwar Fanteka, sai ya zo ya ce zai siya shago a Sabuwar Fanteka, ya zo ya ci gaba da karɓar kaya na sata ko kaya na al'ummar jihar Kaduna. To tsakani da Allah, wannan duk wanda muka same shi da wannan abin sun san dokan mu ce, kuma ƙofar mu a buɗe take da sai mun tabbatar da mun ba da shi a hannun hukuma, hukuma ta hukunta shi. Tsakani da Allah, ina kira da 'yan gwangwan ɗin jihar Kaduna gaba ɗaya da kuma waɗanda za su ji wannan doka akan su yi mata biyayya, saboda ita a kowane lokaci da doka za ta fito, mutane suna mata baragurbin fahimta, sai daga ƙarshe an fara amfani da ita sannan su ga amfana ita wannan dokar.
To amma ciyaman, wannan kasuwa ta kuma Sabuwar Fanteka tana da wasu tsare-tsare ne da duk wanda idan ya je shigo da ko ya zo da dole sai ya bi wannan dokoki, kamar musamman a ce shaida da zama ɗan kasuwa da makamantansu?
Eh, tsakani da Allah muna da form a cikin kasuwar Sabuwar Fanteka, wanda duk wanda yake so ya zama memba sai ya samu ya mallaki form ɗin nan. Idan kuma ya cike ƙa'idojin zaman shi a kasuwar, to za mu ba shi katin shaida wanda ake faɗa ID card ne na shi ya zama cikakken memba a cikin kasuwar. Shi yasa duk wanda ka zo ka ce mana kana nema a Sabuwar Fanteka, kai tsaye mun san sa. In kuma aka bar baƙo ya shigo cikin kasuwa ba tare da yana da katin shaida ba, ko ba tare da an san inda ya zauna ba, to kaga bara gurbi za su iya shigo mana ta wannan hanyar.
A ƙarshe, wani fata kake da shi da shugaban ƙaramar hukumar ƙananan hukumomi da makamantansu da suka yi yunƙurin haramta sana'ar gwangwan? Mene saƙon ka gare su na ganin sun kalla sana'ar da al'ummar da ke cin abinci da ita, na ganin sun yi tsari game da Kaduna South ta yi?
Eh, tsakani da Allah, da sauran jihohi kamar Maiduguri an samu ka halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da 'yan gwangwan ɗin jihar gaba ɗaya, gwamnan jihar ya hana sana'a ita gwangwan.
Ana cikin wannan shekara 2 da ta wuce, a halin yanzu a kasuwannin ka Abuja gaba ɗaya an hana sana'ar gwangwan. Kuma duk ba wani abu ya jawo ba, ɓatattun da suke cikin sana'ar ne suke shiga cikin rigar 'yan gwangwan ɗin. To shi kuma a duba a Kaduna, tsakani da Allah, gwamna Malam Uba Sani mutum ne mai tausayin mutane, kuma koyaushe wa'annan 'yan majalisun da suke da shi, ciyamomi na ƙananan hukumomi, kullum yana jawo ra'ayinsu ne na yaya kar su matsa wa al'ummarsu. Duba da haka, Rayyan Husaini, ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukuma ta Kaduna ta Kudu, suka yi nazari suka fidda wanda wannan mafita ne wanda a jihohin Najeriya ba a taɓa samun wani ciyaman na ƙaramar hukuma da ya yi yunƙurin tausaya wa mutane ba da ba al'ummar gudunmawa irin yadda ya yi. Da 'yan Maiduguri sun samu abin da aka mana a jihar Kaduna an musu, da ƙorafin da suke na hana su sana'a da ba su ba. Da halin da 'yan gwangwanin Abuja suka samu kansu, da an samu masu tunani irin na Rayyan Husaini, ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukuma, da su shi ma su ma ba su samu kansu a cikin koken da suke ba. Mu ba abin da za mu ce mai sai dai Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma wannan yunkuri da yake yi, Allah ya bashi jagorancin tausayin na ƙasa da shi da yake yi, wannan adalci da yake so ya yi wa wa'innan masu sana'a, Allah ya ida mai nufinsa, ya sa kuma manufar da ya yi wannan abin ta kyautata wa al'ummar jihar Kaduna da gaggawa a sannu a hankali su fahimta manufar shi.